Naran waquduha an-nasu wal hijara. Allah ya kiyashe mu. Ku kare kanku da ahlinku daga wuta. Mu masoya annabi, ku ne ahlinku. Idan mun ga gaskiya za mu gaya muku ku riƙe, idan mun ga ƙarya za mu tuna muku ku guje ta. Wannan shine masauki alƙawarin Allah. Ya tsotar da kai wuta, wato wanda bai tsirtar da kansa ita ba, bai tsirtar da ahalinsa ba, da shi da ahalin duka ƙarshen su ina? Wayaz billahi, wayaz billahi. Ba za ka san Allah ya tare din azaba ba sai ka san me wutar jahannama tukunna. Allah kar ka bari ma mu sani ko. Amma da ya ce quduhan nas wal hijara, gumagumanta, wato itatuwan da ake rura ta su ne mutane da duwatsu. Kai ka san ba ya tare din alheri ba. Allah ya sa kar ka zama, kar na zama, kar ta zama, kar su zama, kar mu zama gumagumanta wuta gaba ɗaya mu.
Amin.
Allah ya kare mu daga shigarta. Amma haka kawai Allah zai saka a wuta? A'a, ya baka sharɗai, ya baka sharɗai ko? Me sharɗin? Shine ya yi wa kansa rantsuwa: walaƙad zara'na bi jahannama kafiran min aljinni wal ins. Allah ya ce wallahi sai mun cika jahannam da aljanu da mutane masu yawa. Ko wa'inne ne haka kawai? Wannan la'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. La'amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Shi sa sai a ta faɗa mutum shirya, ai ta nuna ma gaskiya, ka ga mutane sun bijire mata mana. Ga abu gurguru, amma sai a canza mar aka. Kawai ka ga mutum ya bijire ne gani ba, kuma ya san shi ne gaskiya. To wannan alƙawarin Allah ne zai cika kawai akan mutum. Allah ya sa babu.
Amin.
Ko cai walau shi'ina la ataina kullu nafsin hudaha. Da mun ga dama kowace rai sai mu bata shari'arta, kowa sai zama mutumin kirki. Amma walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama min aljinnati wan nas ajma'in. Amma gaskiyar zance ne daga gurina, inji Allah, sai ya tabbata zan cika wuta da aljanu da mutane gaba ɗaya. Wa'anne ne? To sai kuma waccan ayar da makaranta da su, wa'anda suke lahum qulubun la yafqahuna biha, wa'anda suna da zukata ba sa fahimtar gaskiya da ita. Ga zukata, zuciyoyi kenan ko, amma ga gaskiya sai suke fahimta, suna sani. Walahu adhanun la yasma'una biha, suna da kunne amma ba su jin gaskiya ana gaya musu. Walahum a'yun, suna da idan duna, la yubsiruna biha, ba sa ganin gaskiya da shi. Gashi kuru-kuru ana faɗi, ana nunawa, ana fahimtarwa, amma kawai ga mutane sun bijire. Allah sai ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Masu irin wannan ɗabi'a kamar dabbobi suke. Bambanci da dabba kawai sun fi dabba bata. Wai ya billahi, sun fi dabba bata. So dabba ta yadda annabi ne mai ba da umarni kuma annabi ne mai hanawa ko? Ran wata Laraba da wani raƙumi ya tumbe, aka ce ya Rasulullahi, raƙumin wani fa ya bijiri, yana nema ya hallaka mutane. Manzo Allah ya ce mu je in gani. Ana zuwa ana ya Rasulullahi, haukace yake fa, kisa zai yi. Manzo Allah ya marmashi, ya shiga shingen da raƙumin yake. Raƙumin na ganin annabi ya zo da gudu, yana zuwa gaba annabi ya durƙusa. Manzo Allah ya ce me ke damun ka? Kowa na shi yana gani. Ya ce ya Rasulullahi, sun bani aiki mai wahala sanda nake ƙuruciyata, shi yasa na tsufa da wuri. Yanzu kuma sun gana su suna so su yanka ni, ko ba na so a yanka ni. Manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Suka ce saman wa ta'atan ya Rasulullah. Hankalin su ya tashi mala, raƙumi yana magana a shi. Hudhaifa ya ce na kalli manzan Allah, ya ce ya Rasulullah, yanzu har raƙumi har dabbobi sun san kai manzan Allah ne? Annabi ya ce ai tun daga al'arshi har ta hata tsara ba wanda bai yadda da manzanci na ba illa thaqalaini, sai mutum da aljanna. Kaji iskanci. Mutum kai waye kai a ce wai kare wa annabi ganin ne? Mutum ne kadai annabi zai faɗa ya ce yana da tawili ko yana da mulahaza ko su ga yadda suke gani. Ai in yi hana kawai ka bari a karɓar Allah. Ko annabi zai ce ai Ka ji mutum wai sai ya tsaya wai amfani da kwakwalwarsa. Kai kana da hankali? Don kowa da hankali da zai gane gaskiya da daidai da ba a ƙyale shi mana, ba sai an turo manzo Allah ba. Amma an san ba ku da saiti ne duka, sai aka kawo mai saita shi ne Rasulullahi. Sai ce innama ana rahmatun muhdatu, ni kyautar rahama ce Allah ya yi muku. Wato Allah so yake jikan ku, shi sa ya ba ku ni kyauta, baya so ya kona ku. Amma a hakan fa wai mutum sai ya bijire wa umarnin annabi. Abin da yasa nake wannan magana, saboda wani abubuwa da suka faru kwa shekarun baya, ba na so mai tasiri yanzu. Me ya faru? Ba na manta daga injiniya kamar kana ciki, mun je Bauchi. Mun je Bauchi shekara 2014 ko da 15, dab da za a yi zaɓen wannan shugaban ƙasar na farko. Sai na ga mutane uncountable, an cika kwalta, kana cikin mota a kan makalla. Mutane ba za su irgu ba. Na ce wannan fa aka ce ai shugaban ƙasa ne zai zo, wanda ɗan takarar shugaban ƙasa ne yanzu kenan, shugaban ƙasa yanzu za a tare shi, ana ta iyo, ana ɗaga tutoci, ana kaɗe-kaɗe, ana waƙoƙi, ana rawa mana. Kowa tunaninsa ya bawa wannan shugaban ƙasa wilayansa, shi ne mafitarsa. Da fashi da kuka da ce ashe faɗin bai gima duk abin da ke faɗa ba a ji, annabi ne mafita. Kai ko a ta faɗa a waƙa, a faɗi a wa'azi, a faɗi a nasar, a faɗi a shi'ir, a faɗi a ko gidajen rediyo su faɗa ina a duk gashi nan ko ina ana gaya ma ba mafita wallahi sai manzon Allah. Kawai ji hawaye na zubo mu, nace na rantse da Allah sai Allah ya jarrabu mutanen ƙasar nan. Na rantse da Allah saboda sun wa annabi kishiya. Ka ji akwai mafita a hannun wani Allah annabi, ai ka shiga uku. Abin da ya faru kenan. Abin da ya faru kenan a wancan lokacin. Kuma in Allah dan ya jarraba su, a sai da wani magana nace mutanen da suka taru, inda ɓarin dama za su ce annabi, ɓarin hagun su ce sallallahu alaihi wasallama, duk matsalan Najeriya Allah zai ɗauki. Kai ce Afirka ma ba wai ya kana alfarmar faɗin sunan manzo Allah. Amma ka duba yadda suke kiran wani annabi, kuma ba wanda zai ce ba daidai ba, da musulmi da kiristoci da ɗan kowace irin ƙungiya akwai a wurin gurin, wanda in an jima kuma zai suna rigima addini, wai annabi bai zai zama uzuri ba. Amma yau ga sun haɗa wani abu. Ta yaya Allah ba zai jarabe mu ba? To abin da yasa nake wannan maganar kuma yanzu kuma ana so a ƙara maimaita wancan kuskura. Me maimaitawa? Wancan karan an ce shine mafita ko? Wancan bawan Allah ko? An ga ya kasa ko? To kuma sai aka koma mai ko a sake da a riƙe manzon Allah. Sai aka sake kuma cewa ai laifinsa ne har ila yau. Bayan an gama nuna maka ba zai iya sawa ba, ba zai iya hanawa ba, ba zai iya amfanar da ku ko ya cutar da ku ba, illa ma sha Allah. Kamata duka sai mu kuwa mu ci tubar wa Allah akan wancan kuskuren. Shine dalilin magana. Mu dawo mu tubar wa Allah akan wancan kuskuren. Sai mu ƙara da yasko muke cewa laifinsa ne. Ka ji wani rawar imani malam, inda zukata ke zubewa. Har da malamai a mimbarin huɗu ban masallatai suna tsine mar kuma suna shine ta yaya? A shekara tunanin akwai wani iko a hannun wani Allah? To ina wa ma sha'una illa an yasha Allah. Ina wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Ina duk wa'annan ayoyin da kuke karanta mana sun daina aiki ne? A'a, ku ce da bayin Allah ku dawo ku koma hadisin manzon Allah. Yushaku an tada'a alaikum al-umam kama tatada'a al-akalatu ala qas'atiha. Me suka cewa annabi? Amin qillatin nahnu ya rasulullah? Manzo Allah ya ce a bal antum kafir, amma yawan ku gusa'un ne ka gusa'us saili, kamar yayi ne karmami akan, wato kamar karmami ne akan me a hanyar ruwa. Duk yawan karmami in ruwa zai tafi da shi kawai. Shine yawan da muke da shi yanzu. To me yasa haka ya same mu ya rasulullah? Idza tabaya'tum bil ayna wa raditum biz-zar wa akhadhtum athnab al-baqar wa taraktum al-jihad fi sabilillah, sallata Allah ta'ala alaykum dhullan la yansuhu ankum hatta tarji'u ila dinikum.
Shine abin da ke faruwa. Duk sanda aka koma kawai kowa burinsa duniya. Shine mahallin shahidi. Kuna kasuwancin wuru-wuru, bai ul'ina, an samu malamai a so za su bayani mai bal'ina. Ko karɓi jelar shanu, ko ka yadda da noma, ko ka ƙyale yin ƙoƙari jihadi a tafarkin Allah yana da ma'ana da yawa. Ba wai ka ɗau bindiga ka fara kashe mutane ko abin da shi, a'a, ba shi ne jihadi ba kare ya karan Allah. Malami ya islamiyya ma jihadi yake, sha'iri a gurin majalisi jihadi yake. Me ake buƙata kawai a idan Allah dan kasuwa kasuwa zai jihadi yake. Na sa an fahimci ni. Jami'in tsaro yana ba bayan Allah tsaro jihadi ke ko da ana biyan sa. To in kuka manta yin aikin Allah gaba ɗaya kowa ya shagala kawai kamar yadda ake yanzu. Babban abin da ya fi damun mu sai kaga cewa ya za mu rayu kawai. Ba wai in mun rayu ya za mu mutu ba ko wabtagi fi ma ataka Allahu darul akhirah shine aikin sharɗin ko, amma wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk shine sharɗin to shi aka bari kai aiki tukuru da neman lahirarka, amma kar ka manta nasibinka na duniya. To yanzu yadda ake aiki ake tukuru da neman duniya, amma sai aka mai shi wala tansa nasibaka min al-akhirah. Wannan musulmai kenan. Wai kar ka manta nasibinka na lahira shi ne lokacin sallah sai a shiga, amma banda wannan da ka zo ka ci abi annabi a sallama masa a so shi a yi kaza, to kai za a yi wa zirin kasa, kai za a yi wa shari, kai za a dinga bin diddigi a ga ina ne ka gaza a ba da labari. Haka aka koma ko to za a yi ta faɗi bijahi manzan Allah, za mu faɗi ba mafita sai manzan Allah, wallahi ba mafita sai manzan Allah. Halin da muka shiga yanzu kenan. Ya ce in mun ki to sallallahu ta'ala alaikum dhullan, Allah zai sa kaskanci ya danne ku, ba zai cire muku kaskancin ba har sai kun dawo kun riƙe addinin ku. Waye addinin mu?
Manzan Allah.
Ai shine addini ko? Dinu. Malaman sauro suka ce dinu adadinsa nawa ne? Na? Ga 50 na nunun, ga ya'un 10, ga dalun 4, ga 50, ga 10, ga 4, nawa kenan?
64.
Na?
64.
64. Dan ka cire 63 na shekarun manzan Allah nawa zai rubu? To Allah ya yi amfani da shekarun manzan Allah ya tabbatar da hadiyarsa. Da aka addini a gurin Allah shine manzan Allah. Sai ka sallama ma. Sai ya ce man yu'ir rasula shi kenan magana. Ko akwai wanda zai addini ba tare da annabi ba? Ya ce ni zan yi addini na ba sai na fita kan manzan Allah ba. Zai yi? Zai yi?
Ba zai yi ba.
Dole sai da shi. Masoya dole sai da manzan Allah. Da haka in an ga wani wuta ma da na gane kwanan nan. Ya haƙuri. Ba na irin wannan amma dai sai na faɗa ne kida humanci to shi basira. Wai sai na ga wani abu a social media wasu suna ƙona kuɗi. An gani ko? Ana ƙona dubu sai na tambaya menene aka ce ai wani waƙi ne ya ce wai a haɗa ma 1000 sai wa shugaban ƙasa waƙa, sai wasu suka ce su wanda su bashi kuɗi sun ƙona. To da wanda ya bashi da wanda ya ƙona ɗin duk mai mara musu. Ka gane wani abu?
Gaskiya ne.
Wani irin ƙarfin hali ne wai.
Gwara ma wanda ya bayar ake.
Wani irin ƙarfin gane wai yaushe ne wai kuma da masu bayarwar da shi mawaƙi duk musulmai. Akramakallahu. Sai ga wai ina an kula suke tafiya har yanzu wai mutane a gigice, a ɗimauce, a gidahumance. Ba ma sa ta wai ya ake rayuwa ba su ma sani ba. A ce wai kafiri ma fi ka sanin waya ba sa rayuwarsa. Ko?
Ya Rasulullahi.
Wannan mutumin Indiya ana maganar rikicewar duniya ya ce shi ba ya san wani mutum kafin ya sha shayi kofi ɗaya zai iya gyara matsalar duniya duka, aka cewa ya ce manzan Allah. Kafiri ma wai ya fi mutum sanin me mafita.
Ya Rasulullahi.
Kafiri? A'a, ba wai kafiri ba, damo ko alkibla bai sani ba balle alwala ko sallah. An zo da shi gaban manzan Allah. Me shi ya yi farautarsa ya yanka yana cikin burgaminsa. Zai wuce ya ga taro aka ce me ake ana, aka ce ai annabin nan ne da yake cewa Allah ne ya aiko shi, ce yan wada ma shi nake ne. Sai to wurin manzan Allah. Zuwa ne imani da kai ya wani, amma sai ka ga me a cikin jakata.
Ya Rasulullah.
Manzo Allah ya ce ai damo ne ka farauto a guri kaza, daidai guri kaza, amma ka da sha wahala kan ka kama shi. Ya ce gashi ka kama shi ka yanka shi. Ya ce a ƙwarai aike ki. Sai ya gudu da manya aji. Kaga ya gama da shi ko? Amma sai ya ce ba zan imani da kai ba sai ga wannan daman ya gayan waye kai. Damo mai rai ma yana magana ne, balle ya kace. Amma da yake wanda in ya faɗi ne sai an amsa dole.
Dole.
Ko dutse ya magana Allah sai annabi sai ya amsa annabi. Manzo Allah ya ce kalli daman nan yankace fa ya mutu murus. Ya ce man rabbuka, kai waye Ubangijinka? Da man ya kada jelarsa gabas yamma kudu da arewa sama da ƙasa malam. Ya kada kansa ya sauke ya ƙara ɗagawa ya buɗe bakinsa. Ya kalli manzan Allah da idanunsa ya ce allazi fis samai arshuhu wa fil bahri sabiluhu wa fil nari iqabuhu wa fil jannati na'imuhu. Wanda al'arshinsa ke sama, farfarsa suke cikin ruwa, azabarsa a wuta, rahamarsa a aljanna. Manzan Allah ya murmushi. Eh, sai ya ƙarasa amma tambaya, to man ana? Ya ce anta rasul rabbil alamin wa sayyidul waqi yawm al-qiyamah. Ya rasulullah, ai kai ne manzon ubangijin talikai kuma gatan duk wanda zai zo filin alkiyama. Manzo Allah shi da bai dubo waya, mai dubo ya riga ya faɗi ƙasa yana karkarwa mana. To ai ya ga isa ne mana, ya ga isa daga isa shi. Ya ce ni kawai umarni za ka yi min masjida. Yaron ai an gama imani, amma an wuce an kai wani irin mukami ba. An shiga imanin a musuluncin, an shiga imanin, an shiga ihsani, an ba shi wani mustawa kuma yanzu har ya gane cewa ta jikin annabi Allah ke magana. Ai yana so yau Allah su ta jikin kaji wani irin mukami lokaci guda. Manzo Allah ya ce a'a, ai ni ba a mun sujada. Da zan umarci wani mutum yi wani mutum sujada, ai da ca zan masu wa mutum sujada saboda biyayya. Da aka yi ba masu ya sai da wujudi yau kan mu jami'in lai dan Allah kada a gan mu gurin zagin kowa. Wai shugaba kaza ya gaza ko bai iya ba, shi daman waye? Ai wanda zai iya annabi shi kuma ya tsara ba komai ya baka a hannunka. Kawai application ne ke mana wahala. Kawai ku implementing ai kawai shine wahalan fa. Ai an riga an gama akar makan lawo. Billahi azim, ina ƙara gaya mana, daga nan har a duniya ba za a zauna lafiya ba sai an dawo da annabi. Dole sai fa an dawo. Shi Allah annabi ya sani, rayuwa annabi ta sani, mutuwa ma annabi ta sani. Da haka in kaga an rayu kyakkyawar rayuwa, an mutu kyakkyawar mutuwa, to da annabi aka rayu. Wannan shine sakona. Da haka yan uwa, dan Allah kar a gamu ba wani maslaha a ce mai wane ne, wallahi ba zai iya ba, ko wane ne. Ina fata an fahimce ni. Tunda ba wanda yake da kokwanto a zuciyarsa na cewa wannan da ke so in ya hau fa ba annabi zai bi ba, ba annabi ne jagoran mulkinsa ba. Kowa ya sani. Wasu 'yan dabaru ne da kame-kame ko?
Haka ne.
Ji ma Safiya ne ya ce yau sai ka ji menene doka ta koma ko? Eh, hypertension. Ko? Yau an ce wani zai iya, gobe a ce ba zai iya ba. Ji ba a ce kaza, an canza doka ya fi son miliyan. Ga kuma dokar ta gasken wacce ba a canza tana nan da an bi da an huta. Masu salama ala barakatullah.
Allah ƙara lafiya.